Yana daga cikin wasiyar da mahaifin Malam Ibrahim, Malam Usman Ibrahim namu, Malam ya mana kafin rasuwarsa. Muna tare da jama'a a zaurensa. Ya yi mana magana akan kirki. Ya ce mana duk wanda kaga yana karatun addini, wani course yake yi. Lafazin da malam ya yi amfani da shi ke. Ya ce wani course yake yi ne ya zama mutumin kirki. Ya ce duk lokacin da ka yi karatun addini baka da kirki, ya ce to karatunka bai ci ba. Ya ce idan ka gamu da maras kirki kuka fara hulɗa, ya ce to in ya ma rashin kirki, kai kuma ka mai course ɗin da ka iya na kirki, shine idfa billati hiya ahsan.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Na biyu, ya yi mana wasiya game da neman abin duniya. Ya ce ku bi shi a hankali. Shi arziki mai albarka kamar shuka ne, sannu-sannu yake tashi har ya haɓaka. Ya ce ba safai abin da ke zuwa lokaci ɗaya yake wanzuwa ba. Wallahi ya ba mu misali da shuka. Ya ce idan mutum ya shuke gonansa, bayan kwana 3 in yana so da hannu ɗaya duk zai tuge gonan ya zubar. Ya ce amma in ya bari a hankali a hankali, ya ce nan gaba akwai tushen da in an ce ya tuge shi ma bai isa ya tuge shi. Ya ce kar ku yi gaugawa, ku bi abubuwanku a hankali. Sai mana magana akan ibada, wallahi akan kiyamun laili ya mana. Ya ce ku tashi ku yi ta sallah da daddare. Ya ce ku tashi ku yi ta sallah da daddare. Ya ce kar ku damu da bacci. Ya ce bacci na nan tafi. Ya ce za ka zo ka yi ta baccin da ko an tashe ka ba za ka tashi ba. Da wannan maganan da malam ya mana da rasuwarsa kwana ɗaya. Allah ya mishi rahama. To haka ne, ka riƙe ƙiyamun laili da kyau, ka riƙe ƙiyamun laili da kyau, bacci na nan yana zuwa.